Bayan cikar wa'adin ECOWAS da ta baiwa sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar bayan da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, ECOWAS ta ba wa sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar sati ɗaya, a inda wato sati ɗaya cika a ranar Lahadi 6 ga watan Agustan shekarar 2023 na su dawo da Muhammadu Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci wato fushin soji. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin da take gudanar da mulki a jamhuriyar ta Nijar ta soji ta yi naɗe-naɗe, a inda ta yi naɗin sabon minista da zai wakilci ƙasar. Sannan kuma za ka ji mu da cewa Amurka ta yi magana, ta ce a warware matsala tsakanin ECOWAS da kuma sojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar ta hanyar diflomasiyya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin mulkin sojin da ta yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ta naɗa Ali Mahaman Lamine Zeine a matsayin sabon firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya. An naɗa Ali Mahaman Lamine Zeine a matsayin sabon firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya a jamhuriyar ta Nijar. A cikin wata sanarwa da kakakin sojin da suka aiwatar da juyin mulkin Nijar ɗin ya karanto a kafar talabijin a yammacin jiya, aka sanar da naɗin. Kafin wannan lokaci, Ali Mahaman Lamine Zeine ya riƙe muƙamin ministan kuɗi da tattalin arzikin Nijar a yayin gwamnatin Tanja Mamadu, kafin naɗa shi a muƙamin wakilin Bankin Raya Ƙasashen Afirka, wato BAD a ƙasashen Cote d'Ivoire da Gabon da kuma ƙasar Chadi. Ko baya ga naɗin sabon firaministan, majalisar sojin da suka kifar da gwamnati sun kuma yi wasu ƙarin naɗe-naɗe, ciki har da na babban kwamandan rundunar da ke gadin fadar shugaban ƙasa. Sannan kuma a wani labarin za ku ji mu da cewa Amurka ta yi amfani da wani lafazi a inda ta ce a yi amfani da diflomasiyya a rikicin Nijar tsakaninta da ECOWAS. Gwamnatin Amurka na son a bi tafarkin diflomasiyya wajen warware turka-turkar siyasa da take barkewa ko kuma da ta ɓarke tun bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammadu Bazoum da soji ta yi. Babban sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana muhimmanci da ke da akwai na amfani da diflomasiyya wajen warware takaddamar da ta ɓarke a Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum. A cikin wata hira da ya yi da gidan rediyon Faransa, Mr. Blinken ya ce Amurka na goyon bayan matakan da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka na bin tafarkin diflomasiyya wajen warware rikicin domin dawo da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Wannan dai na zuwa a yayin da ake dakon wani taron ƙoli na gaggawa da shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar ke shirin gudanarwa a wannan ranar Alhamis ɗin mai zuwa, da zummar mayar da hankali kan mataki na gaba da ƙungiyar za ta ɗauka kan Nijar. Bayan cikar wa'adin mako guda da ƙungiyar ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki su gaggauta kwance ɗamara. Batun amfani da ƙarfin soji wajen dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar dai na ci gaba da rarraba kawunan ɓangarorin da dama na Afirka da ƙasashen yammacin duniya. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.